Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba ki suna ba. Ki sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ita ma Zuhuriya ɗaki ta shige cikin tashin hankali. Ta ɗauki wayanta har za ta kira Saifu, sai kuma ta fasa, ta kira namban Baba Lirwanu. Ringin biyu ya ɗauka. Jin kukan Zuhuriya cikin wayan, cikin tashin hankali Baba Yusuf ya ce, "Lafiya dai Zuhuriya? Me yake faruwa? Wanne ya rasu?" Cikin kuka Zuhuriya ta ce, "Baba Yusufu, akwai matsala. Tabbas akwai babban matsala." Wace irin matsala kuma, Zuhuriya? Akwai wani abin da yake faruwa ne? Eh, Baba Yusufu. Nan ta kwashe duk yadda suka yi da Falak ta faɗa masa. Cikin tashin hankali Baba Yusufu ya ce, "Lallai kuwa akwai babban matsala. Amma bari garin ya waye za mu san abin yi. Ai ma shirmen banza kawai take yi tunda akwai auren Saifu a kanta. Amma dai ki bar ta kawai, kar ki sake ce mata komai. Bari dai Allah ya kai mu goben." Haka Anti Zuhuriya da Baba Yusufu suka yi sallama. Kowa yana jinjina al'amarin a ransa. Inna Hansai ce da Inna Hinde da Jummai a gaban malamin tsubbu. Bayan sun masa bayanin duk abin da yake tafe da su, malamin ya dube su sannan ya ce, "Yanzu wani irin aiki kuke so a musu?" Numfasawa Inna Hansai ta yi sannan ta ce, "So nake a farraka tsakaninsu, a saka musu tsanan junansu, su tayar da hankalin kowa akan a raba wannan auren." Dube-dubensa ya yi sannan ya ce, "Gaskiya shi wannan yaron ya dage da addu'a, kullum cikin ibada yake, yanzu ma haka a duke yake akan sallaya yana lazumi. Sannan kuma na ga wani sihiri ma a gefe yana son shiga jikinsa amma ba hanya saboda riko da ya da ibadansa. Kenan hakan ya nuna akwai wasu wayanda suke so su masa sihiri daban." Cikin kuka Inna Hansai ta ce, "Tabbas na san su malam, iyayen yarinyan kenan, amma tabbas sai na nuna ma Muntari yayi kuskure a rayuwansa." Inna Hinde ta numfasa ta ce, "Kwarai kuwa yaya, kakki yadda, wannan zalunci har ina. Ni fa gani kawai nake Muntari da matansa so suke yarsa ta auri Saifu sai su kashe shi su gaje dukiyarsa. In ya so sai su ƙara ta yarsu su zama manyan masu arziki." Cikin kuka Inna Hansai ta ce, "Ai kuwa sun yi ƙarya, ni Hansai duk wanda ya ci tuwo da ni to miya ya sha. Yanzu malam me abin yi?" Gyara zama malamin yayi sannan ya ce, "To ai ita yarinyar ma ba son ɗanku take ba, tana da wanda take so. Sannan kuma ya fi ɗan naku arziki. Sai dai fa akwai babban matsala a tare da wanda take so ɗin, domin kuwa addinin ku da shi ma ba ɗaya ba ne ba." Inna Hansai kuwa cewa ta yi, "To ni ina ruwa da wanda take so, ni dai abin da nake buƙata a ƙara tusa mata tsaron yaro na, ko kuma a sanya ta tabi duniya kowa ma ya huta, kar a ƙara jin ɗuriyarta a duniyar har abada." Karab Inna Hinde ta ce, "Shi kenan yaya Hansai, wannan shawara taki ta yi, kin ga idan ta bi duniya mun nuna ma Muntari iyakarsa." Malamin kuwa cewa yayi, "Shi kenan, in dai wannan lamarin ne mai sauƙi ne, sai dai gaskiya ba za ku samu cikar burinku ba, saboda yarinyar ita ma ba ta wasa da ibada. Amma za mu ci gaba da bibiyar rayuwanta, idan mun samu dama za ku ga aiki da cikawa." Haka su Inna Hansai suka zuba malamin nan makudan kuɗaɗe a gabansa sannan suka bar wurin. Washe gare kuwa Baba Yusufu ya tara ‘yan uwansa maza a gaban Baba Malam ya sanar da su da yadda suka yi da Zuhuriya. Baba Malam ya numfasa ya ce, "Yanzu Falak ɗin ce ta yi haka? Maza a je a dawo da ita gida," in ji a bakinta. Bamun Tari kuwa cewa ya ita ce Baba Malam, kuma na yi alkawari ko gawarta ce sai an kai gidan Saifuddini, saboda haka ku rabu da ita, iskanci ne kawai irin na 'ya'yan zamani. Baba Lirwanu kuwa cewa yayi, amma dai ya kamata a sake duba lamarin nan. Cikin ɓacin rai Bamun Tari ya ce, "Haba ya Lirwanu, wani sake duba lamari kuma? Bakin alƙalami ya riga ya bushe, kuma bai bushe ba, ta ya za ta auri wanda ba musulmi ba?" Nan dai suka jajanta wa junansu lamarin, ƙarshe dai suka bar abin a tsakaninsu domin ba sa son mata su ji lamarin domin za su dinga yaɗawa. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen waliman tarewan Falak, inda washe gari ya Saifu ya wuce Lagos ya ibo komai nasa. A gidan Zuhuriya kuwa an yi wa duk 'yan matan lalle, amma Falak ta ki yadda a mata. Sai da Zuhuriya ta ce za ta kira Baba Yusufu ta faɗa mishi abin da yake faruwa. Sannan Falak ta yadda aka mata lalle da kuma makeup. Ko da yamma ta yi za su tafi gidan Baba Malam. Fafur Falak ta ce babu inda za ta.
Abu kamar wasa amma ya zama babba. Har sai da Zuhuriya ta kira Babu Yusuf a waya ta sanar da shi komai. Nan ya ce ta bawa Falak. Ai kuwa ya zazzage ta ya ce mata za su haɗu. Zai koya mata hankali ne tunda bata da shi. Suna kashe wayar da ƙyar Falak ta yadda ta tashi aka yi komai. Sannan ta biyo su Anti Zuhuriya. Lokacin ma an gama shirya komai yanda ya dace, kawai su ake jira. Suna zuwa suka tarar da ya Saifu da abokansa na nan Kano sun zo. Don haka suka nufi wurin zaman su. Ita ma Falak aka zaunar da ita a gefen damansa. Sadiya kuwa ba ma wanda ya neme ta. Tana can ɗakin Inna Hindi tana kukan bakin ciki. Domin kuwa yanzu Saifu baya bi ta kanta. Haka aka sha ƙayataccen walima aka watse. Inda Baba Yusufu ya hana amarya Falak komawa gidan Zuhuriya. Sannan kuma ya ce wasu Inna Safiya su tsaya bayan kowa ya watse. Nan aka tarar da Falak a sashin Inna Salamatu, ciki kuwa har da ya Saifu da kuma ya Abba, inda Baba Lurwano ya dubi Falak ya ce, "Ɗiyata Falak, akwai wani bakon al'amari wanda na je yana faruwa. Shin menene gaskiyan al'amarin nan?" Cikin kuka Falak ta ce,
"Don Allah baba ku yi haƙuri na ƙin yadda da zaɓin ku da na yi, domin kuwa ni da ya Abba da ya Saifu duk ɗaya na ɗauke su. Don haka ni ba ya Saifu nake so ba, don Allah ku duba al'amarin nan, ban sanya aka yi na fara son sa ba."
Ta ƙarasa maganan cikin kuka. Bamun tari kuwa cewa yayi,
"Shi kenan Falak, ki bari bakin cikin ke sa na haɗi zuciyata na mutu. Har a gaban mu kike sake maimaitawa? Ba kya son ɗan uwanki? Na gode, na gode."
Inna Salamatu ce ta fito, hannunta ɗauke da muciya ta hau dukan Falak. Tana kuka tana cewa,
"Ashe baki da mutunci Falak? Kallon kitse ake wa rogo? To wallahi kafin ki kashe mu sai na kashe ki. Dan da a ce kin ki auren ɗan uwanki Saifu. Falak, gwanda ki mutu ya fi min kwanciyar hankali."
Da ƙyar Umma Safiya ta ƙwaci Falak a hannun Inna. Umma Safiya ta ce, "Haba ta kwarata, ba mu zaci haka a gare ki ba. Ya muna yaban ki sallah za ki kasa alwala. Akan me za ki gidan uwanki ki ce wani kike so, wani ma arne? Ai na ji har an fara yaɗa magana a cikin gida yanzu haka. Wallahi ba zai yi ba. Tamkar kuwa idan kin yi hakan kamar kin watsa zumuncin gidanmu ne. Saboda haka tun wuri ki canza tunani." Cikin kuka Falak ta ce,
"Don Allah ku bar ni na je na same shi, shi nake so, ko za a kashe ni, shi nake so. Umma Hajara, ki taɓa zuciyata ki ji, shi nake so. Ina zan gan shi, wai dama haka so yake da zafi?"
Kuka sosai Falak take tana musu tambayoyi. Ya Saifu kuwa jiya yi kansa yana juya masa saboda tashin hankali. Tuni idanunsa suka rufe, ransa ya ɓaci. Fiskantan Falak yayi cikin ɓacin rai ya ce, "Falak, ki tuna fa ni Saifin ki ne wanda muka rayu tare da soyayyan junanmu. Mu ɗin a ƴan uwan juna ne kuma masoya ne.
Shin waye shi wannan wanda yake so ya ruguza min tanadin soyayya da na yi na shekara da shekaru? Wai ni Saifu, me yake shirin faruwa da ni ne? Ko dai ban da sa'a ne a rayuwata? Wata irin sabon rayuwa ce wanda na tsinci kaina a ciki? Wane ne shi? Wane ne shi wanda yake so ɗin Falak?"
Cikin kuka, Falak ta buɗe idonta ta kalle shi sanin ta ce,
"David Adewale, wanda muka haɗu da shi a Air."
Bata ƙarasa ba, sai ku ya ja hannunta ya ce, "Ƙarya kenan, Falak, ƙarya kenan. Haƙiƙa mafarki ke yi, amma yanzu zan farkar da ke." Janta yayi suka fice a gidan baki ɗaya. Wane ne David Adewale? David ɗa ne ga Adewale, ministan man fetur na ƙasa, wanda suke zaune a cikin garin Lagos a Victorian Island. Sannan kuma suna da gida a Abuja, wanda idan sun gaji da zama a Lagos sai su koma Abuja, idan kuma sun gaji da Najeriya sai su fita waje. David a ƙasar Amerika ya yi karatunsa tun daga secondary har masters ɗinsa, inda a can ne ya karanci law, wanda a yanzu yake amsa sunan barista David Adewale. Shi ɗin lauya ne mai zaman kansa, mai kuma aiki da gaskiya, tamkar ba kafiri ba. Domin kuwa kwata-kwata baya karɓan cin hanci, sannan kuma ya tsani zalunci. David Bayarbe ne amma Christian ne, domin iyayensa gaba ɗaya Christians ne. Amma shi David yana sha'awar musulunci, domin halin musulmai yana burge shi da kuma yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Sai dai ya san ko karen hauka ne ya cije shi bai isa ya ce zai musulunta ba, domin kuwa mom ɗin shi ba za ta bar shi ba. Mom ɗin David sunanta Fesha, babban Kiristan ce domin kuwa shugaba ce har a wajen bautansu. Don har coci ne da ita manya-manya a Najeriya wanda suke bautansu a ciki. Iyayen Fesha, wato mahaifiya ga David, masu kuɗi ne sosai, domin babanta har shugaban ƙasa ya taɓa yi a Najeriya. Sannan kuma David shi kaɗai suka haifa, tunda suka haife shi ba su sake haihuwa ba. Don haka suka ba wa David gata sosai, wanda a rayuwansa bai san wahala ba, bai ma saba zama a Najeriya ba, don ya ce Najeriya akwai zafi. Sai dai David ya kawo musu ziyara, ya zo hutu kenan Najeriya. Wannan dalilin ya sa mom ta ɗauko 'yar ƙaninta Fatlisha, ta riƙe Fatlisha a hannunta. Fatlisha kuwa tana taso a rayuwanta, ta ji David take so. Ta nuna masa soyayya, amma bai ma san tana yi ba, domin David mutum ne miskili, miskili ma na ƙarshe.
Amma a hakan, 'yan matan Turawa da baƙaƙen fata wayanda suka amsa sunansu suke ribibinsa. Amma shi duk a banza, domin mata ba sa gabansa. David kyakkyawan saurayi ne mai kyau, ga tsafta da kurjini, bai da muni a tare da shi, kawai dai kafirci ne masa yawa. David mutum ne mai farin jini wanda ƙasa take ji da shi domin ƙwarewan aikinsa da kuma gaskiyansa. Burin duk wata 'yar don a arnansu, burinta ta mallaki David Adewale, amma shi sam mata ba sa gabansa duk kyawunsa. 'Yan matan kuwa sai guruwa suke da soyayyarsa. A yanzu David ya dawo ƙasarsa Najeriya baki ɗaya da zama. Domin kuwa ya ƙasar tasa tana buƙatar lauyoyi adalai irinsa. Wannan dalilin yasa ya tattaro komai nasa daga Amerika domin shi ma ya dawo ƙasarsa ta gado ya mata hidima. Fatilisha kuwa da ta ga in ta tsaya kallon ruwa kwaɗo zai mata kafa. Don haka sai ta tunkari David ta faɗa masa irin sanin take masa. Amma David ya ce ta yi haƙuri, shi soyayya ba ta gabansa. Don haka Fatilisha ta je wajen Momi tana kuka, ta faɗa mata da yadda suka yi David. Nan Momi ta samu David ta masa faɗa akan wulaƙancin da yawa 'yar uwarsa. Domin kuwa Mom ita masifaffiya ce. Shi ko baban David babu ruwansa, domin shi mutum ne mara son hayaniya. Kuma David shi yayo, domin kuwa shi ma baya son rigima. Shi kuwa David nan ya ƙara jin tsanan Fatilisha. Ya ji gaba ɗaya ya tsane ta saboda haɗa shi ta yi da mominsa. Domin kuwa duk masifa irin na mominsa ba ta masa faɗa. Amma saboda Fatilisha har zaginsa ta yi. Saboda haka ya yi kansa alƙawari, shi kuma ba zai taɓa aurenta ba. Wata rana ce David zai je ƙasar Jerusalem inda suke bautar su. Inda Momi da Fatilisha suka masa rakiya har airport. Inda daga shigarsa airport ɗin ya bangaje wata yarinya wanda a yanzu ta zame masa damuwa. Domin kuwa tun a cikin jirgin yake tunanin yarinyan. Tunaninta yake yi na yin ta kwanto masa a ƙirjinsa. Domin kuwa duk da kasancewarsa ba musulmi ba, amma mace ba taɓa kwanciya a ƙirjinsa ba. Duk da kuwa irin son da manyan babies suke masa, bai taɓa bari hakan ta faru ba. Domin shi sam kwata-kwata baya son shashanci. Dan shi ya ma tsara ba zai yi aure ba, saboda har yanzu bai ga mace ta masa ba. Haka yi ta tunani a jirgin yana jin kamshin turaren yarinyar nan wanda ya gurar da ita a airport. Ko ba kowa bace ba wannan face Falak. Haka David ya sauka a ƙasar bautar tasu, amma ya kasa yin bautan saboda tunanin Falak. Ko ya rufe ido ita yake gani, har mafarkinta yake yi yanzu. Tini David ya susuce akan halittar da bai santa ba, bai kuma san a ina zai ganta ba. Ko da David ya dawo Najeriya, sosai hankalin iyayensa ya tashi domin ganin da ɗan nasu ƙwaya ɗaya dollin dol ya koma. Ya yi duhu, ya rame. Nan suka zanar da shi akan ya faɗa musu me yake so. Amma fir David ya ce musu babu komai. Haka suka rabu da shi don dole. Fatilisha kuwa ita ma duk ta damu domin ganin masoyin nata yanda ya koma. Haka David ya ci gaba da tunanin Falak. Sosai ya kamu da soyayyan wanda bai san inda zai ganta ba. Ko a ofis idan ya fita baya aikata komai, sai tunanin yarinya wanda suka buge junansu. Haka zai haɗa kayansa ya dawo gida ya ci gaba da tunanin Falak. Tuni fa hankalin Momi ya tashi, ta fara tunanin ko dai asiri aka yi wa ɗan nata a wajen aikinsa. Domin kuwa lauyoyi da dama suna jin haushinsa saboda ya fi su ƙwarewa a wajen aikinsu. Sannan gashi da riƙe gaskiya tamkar musulmi. Don haka mominsa ta ɗauke shi, ta kai shi wajen manya-manyan cocinsu, inda manyan malaman cocin nasu suka yi abin da suka yi. Nan suka yi bincikensu suka gano soyayya ce a cikin ransa. Nan hankalin mom da dadinsa ya tashi, suka saka shi a gaba akan ya faɗa musu wa yake so. Amma fir ya ƙi, ya ce musu shi babu wanda yake so. Fatilisha kuwa ita ma ba ta da abin yi sai kuka saboda irin son da take wa David, domin ta san in ta rasa shi akwai matsala. Yau ma kaman kullum, David yana zaune a falon mominsa, ya yi tagumi yana murmushi, gashi duk ya rame abin tausayi. Mom ce ta zo ta tsaya a kansa sannan ta ce, "Son." Ɗago kai David ya kalle ta. Cikin harshen Turanci, Mom ta ce, "Yanzu David, ba za ka faɗa mana wacce kake so ba? Ka sani fa, kai ɗan gata ne, kai kaɗai muka haifa, sannan ga dukiya nan muna da ita. Menene za ka nema wanda ba za ka samu ba, son? Please ka faɗa mun, wace ce kake so a ƙasar nan ko a wata ƙasar? Tabbas na maka alƙawari za ka same ta, amma da sharaɗi guda ɗaya." Tashi David ya yi sannan ya ce, "Mom, ba za ki samu min ita ba, kuma ina son ta, wataƙila ma ba mutum bace ba. Please Mom, ki taimaki rayuwata. Ina son ta, ina son ta sosai. Tun daga ranar da na fara ganin ta, har yanzu ƙanshinta nake ji a jikina. Mom, ina son ta, ina son ta sosai. A ina zan ganta? I need the girl, Mom, please." Duk maganar da suke cikin harshen Turanci suke yin ta, kasancewar su yare. Fatilisha ce ta zo gabansa ta tsaya tana kuka ta ce, "Why, why honey? Me yasa za ka min haka? Da me tafi ni? Da me tafi ni ka guje ni ka so ta? Please David, ina son ka, da son ka na girma, kuma son ka shine abokin rayuwata. Wace ce ita wannan? Wacce tafi ni, tafi kowace mace a wurinka?
Tabbas zan so in ganta, zan so na ganta. Waye mahaifinta?
She's a Muslim. Musulma ce, and a Hausa girl. Bahaushiya ce. Ita ce wacce muka haɗu a airport ranar da kuka min rakiya har wata yarinya ta ture ni ta faɗo jikina. Ya tuna musu farkon haɗuwansu da Falak a airport. Cikin masifa mom ta ce, "Ƙarya kake son, Bahaushiya kuma musulma a matsayin surkata? Ba zan taɓa yadda da hakan ba. David, ka canja tunaninka." Puh! Momi ta bar falon ranta a ɓace, dama da shirinta na fita. Ita ma Fatilisha a guje ta haye upstairs tana kuka. Shi ko David tashi yana cewa, "Please mom, kin ce zaki nemo min ita idan kika san wace ce. Please mom." Mom kuwa tafiyanta ta yi abinta. Ya Saifu na fita a gidan, kai tsaye titin ya nufa yana jan Falak. Falak kuwa kuka take tana cewa,
"Ya Saifu, ka cika ni please, ina za ka kai ni?"
Ya Saifu bai cika ta ba har sai da suka hau titi. Ya tari mai taxi ya ja hannun Falak ya saka ta a ciki. Sannan shi ma ya shiga yana cewa mai motar, "Jambulo za ka kai mu." Falak kuwa kuka take yi amma sai ta tsayar da kukan nata ta ce,
"Gunwa za ka kai ni a Jambulo? Ni ban san kowa ba a can please, don Allah ka maida ni gida."
Mai motar kuwa tafiya yayi kaɗan suka iso Jambulo. Ya Saifu ya sauka ya janyo Falak, ita ma ta fito sannan ya ba mai motar kuɗinsa. Ya sake jan hannun Falak suka shiga wani layi wanda yake shiru kamar ba mutane. A gida na uku ya Saifu ya tsaya, ƙwanƙwasa gate ɗin yayi, mai gadi ya zo ya buɗe. Yana ganin Saifu ne ya fara kwasan gaisuwa, sannan ya ce, "Ai abokin naka baya nan." Ya Saifu ya ce, "Na sani, ka bani key, shi ya turo ni." Ƙarasa buɗe musu ƙofar mai gadin yayi suka shigo. Saifu cikin ɓacin rai ya kalli Falak ya ce, "Tabbas idan kika yi magana a gaban mutumin nan, wallahi yau sai na nuna miki cewa ke ƙaramin mara kunya ce." Haka mai gadi ya kawo ya Saifu key ɗin suka shiga cikin falon gidan mai kyau komai sabo dal. Ya Saifu ya rufe ƙofar falon sannan ya zare key ɗin. Falak kuwa jikinta yana rawa cikin kuka ta ce,
"Ina ne nan ka kawo ni? Please, ka mayar da ni gida."
Ɓata rai ya Saifu ya yi sannan ya ce, "Ba ni da nake mijinki kuma ɗan uwanki kike cewa ba kya so ba sai wani can arne? To yau in kin ga kin fita a gidan nan sai kin zama cikakkiyar mace kuma matan aure domin ba zan taɓa bari wani mun kafa ba. Tabbas sai kin san kin ce kina son wani da aure na akan ki." Falak kuwa cikin kuka ta buɗi baki za ta yi magana amma ya Saifu ya haɗe bakin su ya shiga kissing ɗinta a zafafe kafin ka ce me tuni ya yatsa na Falak. Da ƙyar ta ƙwaci kanta amma ya damƙo ta ya ɗaga ta cak ya nufi ɗaya daga cikin ɗakuna ukun da suke cikin falon da ita. Akan gadon ɗakin ya ajiye ta ya bi ta ya danne. Nan fa suka fara kokuwa ita da ya Saifu. Falak kuwa kuka take tana cewa,
"A'a ya Saifu, don Allah kar ka yi min haka. Please ya Saifu, kar ka raba ni da mutunci na domin ba kai nake so ba."
Cikin ɓacin rai ya Saifu ya ce, "Kin makaro yarinya. Tabbas sai na dawo da ke cikin tunaninki Falak, domin kuwa ina tunanin kin haukace." Cikin kuka Falak ta ce,
"Please ya Saifu, kar ka min haka. Don Allah ya Saifu, ina da wanda nake so. Please."
Shi ko Saifu maganan Falak na cewa tana da wanda take so, ai kuwa ta ƙara ɓata masa rai. Cikin ƙunan zuciya ya ce, "Da ma a ce musulmi ne ɗan uwanki kike so, tabbas zan iya sadaukar da farin ciki na domin na sa miki naki farin cikin. Amma Falak, ta yaya kike tunanin zaki auri wanda ba musulmi ba? Saboda haka ki yi haƙuri, zan koya miki yadda zaki so ni, na miki alƙawari." Haka Saifu ya ci gaba da murza Falak son ransa, kuma ya danne bakinsa a nata ba halin ta yi kuka. Ni kuwa da nake laɓe a bayan windo domin ɗauko muku rahoto, ai ban san lokacin da na bar gurin ba, domin kuwa ji na yi, ya Saifu yana karanto addu'an saduwa da iyali. Saifu kuwa haka ya mayar da Falak cikakkiyar mace, ta yi kuka, ta yi ihu, ta yi yaƙushi, amma ina, ya Saifu bai ma san tana yi ba. Shi ya ma manta kansa, bari ya san ko shi wane ne. Sai da yau Falak fata-fata domin ta ki bashi haɗin kai. Saboda haka shi ma bai ƙyale ta ba, har sai da haƙarsa ta cimma ruwa sannan ya farga. Mirginawa ya yi gefe, sai da ya huta ya gama dawowa hayyacinsa, sannan ya ankare da abin da ya aikata. A lokacin kuwa Falak ta suma saboda baƙin ciki da wahala. To ai shi kenan. Yanzu ma aka fara wasan. Masu sauraro, ga ƙarin guda ɗaya nan na ƙaro muku shi, an kawo muku guda biyu a rana. Da fatan hakan zai sanya ku farin ciki. Kun ga na yi biyan bashi kenan ko? To godiya nake da lokacin ku, Allah ya saka da alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
So sun so ne in Shi kwai wahala bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.